Gwamnati a Nijar ta sanar da cewa ta saka tsohon Firaministan Nijar a cikin jerin mutanen da suke nuna goyon bayan ta'addanci. Sannan kuma ta zayyana dokokin da suka hau a kan waɗannan mutane. Shin wannan wani irin dokoki ne? Abin da yanzu shirin namu zai tattauna kenan. Da fatan za ku gyara zama domin kasancewa da mu a cikin shirin. Muna ɗauke da ƙarin bayani. Assalamu alaikum masu kallon mu, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shirin na wannan rana, ranar Litinin, wadda ta yi daidai 13 ga watan Afrilun shekara ta 2026. Kamar da yadda kuka ji a farkon shirin namu, a yau za mu tattauna ne akan wani muhimmin batu da ya taso, wato dokar da ta hau wasu mutane uku daga cikin mutanen tsohuwar gwamnati da ta shuɗe a ƙasar Nijar. Ma'aikatar harkokin wajen ƙasar Nijar ta fitar da wata sanarwa mai muhimmanci inda ta umarci dukkan ofishin jakadancin ƙasar da ke ƙasashen waje da su aiwatar da wata sabuwar doka da ta shafi wasu fitattun mutane uku. A cikin wannan sanarwa mai lamba 00 4753, an bayyana cewa an saka wasu mutane uku cikin rijista masu alaƙa da ayyukan ta'addanci, wato FPJA, bisa wata doka da gwamnatin ƙasar ta amince da ita a ranar 2 ga watan Afrilun shekara ta 2026. Mutanen da abin ya shafa sun haɗa da Aminata Burima Tako Bakwai, wadda aka ce tana gudun hijira a ƙasashen waje. Ana zarginta da yaɗa bayanai da ka iya tayar da rikici da kuma cin zarafi ta kafafen sadarwa, da kuma Juba Yaya, ɗan asalin Nijar da aka Cote d'Ivoire, wanda shi ma yana gudun hijira. Ana zargin su da laifuka irin su tare fitina ta yanar gizo da kuma goyon bayan ta'addanci. Da kuma Ouhoumoudou Mahamadou, tsohon firaministan Nijar, wanda ake zargi da cin amanar ƙasa da kuma shirya makirci kan tsaron ƙasa. Sanarwa ta kuma bayyana cewa bisa doka ƙasar, duk wanda aka kama a wannan, ko kuma mu ce wanda aka saka a wannan jerin, zai fuskanci tsauraran matakai, ciki har da amshe dukiyoyinsu da kuma rufe asusun bankinsu, da kuma haramta musu zirga-zirga cikin ƙasa ba tare da izini ba, da kuma hana su fita ƙasashen waje, da takaita hulɗarsu da kasuwanci baki ɗaya. Haka kuma gwamnatin ta jaddada cewa waɗannan mutane ba za su samu kariya ko taimakon jakadancin Nijar a ƙasashen waje ba. Wannan mataki na gwamnatin Nijar na nuna irin tsauraran matakan da take ɗauka wajen yaƙi da abin da take kallo zai iya zama barazana ga tsaron ƙasa. Sai dai kuma saka tsohon firaministan Nijar a cikin wannan jeri na iya haifar da muhawara mai zafi a cikin ƙasa da ma wajen ƙasa, duba da yadda al'amura suke ci gaba da tafiya. A gefe guda kuma, hana waɗannan mutane kare jakadanci da nufin koda sun shiga wani mawuyacin hali a ƙasashen da suke, domin ba za su samu taimakon ƙasarsu ba. Abin nufi a nan shine, koda sukan shiga wata matsala a ƙasar da suke zaune, ba zai yiwu su je ofishin jakadancin Nijar ba domin a taimaka musu ba. Tambayar da ake yi a yanzu ita ce, shin wannan mataki zai taimaka wajen ƙara kare tsaron ƙasar Nijar, ko kuma zai zama irin abin nan da ake cewa a tamna tsakuwa don aya ta ji tsoro? Idan kuna son irin waɗannan labarai masu zafi da sharhi mai ma'ana, kar ku manta ku yi liking, sannan ku yi subscribing, tare da bari mana, ko kuma mu ce tare da bayyana mana ra'ayinku a cikin commentaire. Allah ya ci gaba da ba ƙasar mu zaman lafiya tare da ci gaba mai ɗorewa. Allah kuma ya ci gaba da tona ma munafukan ƙasar mu asiri. Ƙarshen wannan bayani namu kenan.